Taƙaitattun labarai daga Dala 360. Hukumar Yaƙi da Safarar Miyagun Ƙwayoyi a Najeriya ta NDLEA ta ce yanzu haka tana riƙe da wani fasinjan jirgin saman da ke kan hanyar zuwa birnin Paris ta ƙasar Faransa saboda zargin mallakar hodar iblis, kuma yayin da ta kama shi ya yi kashin ɗauri 111 na hodar da ya haɗiye a cikinsa. Mai magana da yawun hukumar, Femi Babafemi, ya ce sun kama wannan mutumin mai suna Emmanuel Okechukwu Ozinje ne a tashar jiragen saman Abuja lokacin da yake ƙoƙarin tsallake wuraren binciken fasinjoji domin hawa jirgin sama. Magoya bayan Aminu Ado Bayero sun fara zanga-zanga a kan titin zuwa gidan gwamnatin jihar Kano, inda suka buƙaci a mayar da tsohon sarkin kan karagar mulki. Ana ci gaba da shiga ruɗani a Kano yayin da jihar ke da sarakuna biyu, duk da rushe sarakunan da Majalisar Dokokin Jihar ta yi a ranar Alhamis. Uwargidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriyya Dauda Lawal, ta karɓi lambar yabo karo na biyu daga ƙungiyar Peace Ambassadors Network ta Najeriya (PAN), sakamakon ficen da ta yi wajen kula da walwalar mata da marayu. Hajiya Huriyya ta karɓi lambar yabon a wurin taron da ya gudana a cibiyar ƙungiyar samar da zaman lafiya da magance rikice-rikice da ke Abuja. Daga ƙetare, shugaban ƙasar Sin zai halarci bikin buɗe taron ministoci karo na 10 na dandalin haɗin kan ƙasashen Sin da Larabawa. Daga fagen wasanni, ɗan ƙwallon na Jamus, wanda zai bar taka leda a nan gaba, ya samu tarbar girma, inda 'yan wasa suka kama hannayensa kafin a fara tamaula ya biyo ta tsakaninsu ya shiga fili. Ƙarshen taƙaitattun labaran kenan. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, sunana Nuriya Abdullahi Ibrahim nake cewa bisalam.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.